To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke kawo muku tattaunawa tare da wato mashahuran 'yan siyasa, gami da ba su dama su sayi lokaci domin su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin yakan bibiyi wasu muhimman al'amura da suke faruwa a sassa na Najeriya. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take soyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau a cikin shirin muna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda za mu tattauna wato muhimman batutuwa wadda suka shafi wato majalisar dokokin ƙasa, wasu daga cikin wato 'yan majalisa da suka mika ƙudurin cewar a maida wato tsarin mulkin ƙasar nan ya koma wato a shekara 6. Shin zuwa yanzu kusan a iya cewa 'yan Najeriya da dama suna ta kan wato dubi dangane da menene ma wato matsalan ƙasar nan tun da wannan majalisa ta 10 ta shigo, menene ta yi wanda 'yan ƙasa suka amfana da shi, wanda suka ji daɗinsa? Amma wasu na ganin cewar an zo an canza taken ƙasa, an zo ana maganar cewa za a maida. Shin wannan abun shine 'yan Najeriya suke buƙata? Akwai jihohin da wani yanki yana fama da matsalar tsaro ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa sama da shekara 10. Wasu jihohin suna fama da matsalan wato ilimi, wasu ruwan sha, wasu abubuwa dai da daman gaske. Shin zuwa yanzu waɗannan wakilai, irin abin da aka tura su majalisa su je su wakilci al'umma, har ma su iya goyon bayan wannan ƙudiri? Zuwa yanzu, har yanzu dai kuma har ila yau ana na ana ta cece kuce tsakanin ita gwamnatin tarayya tare da ƙungiyar ƙwadago, wanda ƙungiyar ƙwadago ta ce sam ba za ta iya karɓan wannan tayin da ita gwamnatin tarayya ta yi na cewa ta ƙara mata naira 2,000 a kan naira 60,000, ma'ana naira 62,000 shine a matsayin mafi ƙarancin albashi, wanda su kuma sun tsaya kai da fata sun ce idan har haka ne, lalle lalle mafi ƙarancin albashi ya koma 250,000 ko naira 100,000. Haka ƙananan hukumomi su ma sun nuna cewa ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashi naira 62,000 ba, tun ba je ko ina ba. Gwamnonin jihohi ka iya cewa ɗan juma ne da ɗan jumai da ƙananan hukumomi, domin abin da jihohi suke so shine ƙananan hukumomi. Me yasa? Saboda ƙananan hukumomi ba su da na cewa da kansu, sai abin da za a iya ara musu bakunansu a ci musu albasa. Domin tuni gwamnonin suka hada wani taro na kwarya-kwarya inda suka sha ti, suka yi ciye-ciye da shaye-shaye da lande-lande, suka ce fa su ba za su iya biyan wato sama da 60,000 ɗin ma, ko da gwamnatin tarayya ta yarda da shi, wasu suna ganin ya yi musu tsada, ba za su iya biya ba. To waɗannan ababe su ne za mu iya tattaunawa da cikinsu idan har bakon namu ya samu ƙarasowa kan lokaci. Kafin mu je ga shirin gadan-gadan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka da shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku tun farko cewa shirin zai tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda ha yanzu dai a batun nan na wato da yake ta yaki ci yaki cinyewa wanda 'yan Najeriya suke ci gaba da tofa nasu albarkacin bakin. Kada a manta, gobe 12 ga watan Yulin shekarar 2024, a gobe ne ake sa ran watakila shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya wato jawabi, ma'ana dangane da wato halin da ƙasa take ciki, wanda kuma a gobe ne zai bayyana irin nasarar da gwamnatinsa ta samu a wato a cikin shekara ɗaya da ya karagar mulki. Kar a manta, ya cika tun ranar 29 ga watan Mayu ne shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara ɗaya a cikin wato a karagar mulki. Zuwa yanzu a wannan shekara ɗaya ɗin, me za a iya cewa aka samu? Mun ga dai an ba da kwangila na triliyoyin kuɗi daga wato kwangilan na titi da za a shimfiɗa shi tun daga wato a Kalaba zuwa wato a jihar Lagos. Wannan aiki zai laƙume kuɗi, zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 15, wanda ya jawo cece kuce kawai don ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa Seyi Tinubu shi ma wani wato yana da wani kaso ko kuma wani yana da wato kaman jami'i ne shi ma a wannan wato a kamfani da aka bawa ita wannan kwangila din. Sannan abu na biyu da ya ja cece kuce, idan ba a manta ba, a farkon wannan satin shine batun da wani dan majalisa daga wato dan majalisar dattijai daga jihar ta Benue ya kawo kudirin cewar ya kamata a hana makiyaya wato yawon kiwo, wanda kun ji furucin da shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio ya faɗa, yana magana cewar wai dama shanaye ba 'yan Najeriya ba ne. A wato abin zai baka mamaki a ce irin kamar shugaban majalisar dattijai irin ƙasa irin wato irin ƙasa Najeriya wadda take uwa ba da mama na Afirka, ƙasa wadda take da al'umma sama da mutum miliyan 200, ƙasa wadda take da ƙabilu daban-daban, ƙasa wadda wannan kundin tsarin gudanar da mulkin ƙasa ya ba wa dama ma kowane ɗan ƙasa ya tafi ko ina a faɗin ƙasar nan, ya je shi ya rayu cikin aminci da kwanciyar hankali da walwala. Amma shugaban majalisar dattijai ne yake fitowa yake buɗan wannan bakin, kuma ya san cewar akwai wasu wanda suke da waɗannan ɗimbin shanayen, sannan kuma ya san masu shanayen nan 'yan ƙasa ne, sannan kuma ya san cewar wannan abun harkokinsu ne, kasuwancinsu ne, da shi suke rayuwa, da shi suke yin komai, amma ya buɗe baki. An samu wasu jajirtattun sanatoci 'yan uwansa wanda suka fito suka ƙalubalance shi, suka ce sam ba su yadda da wannan maganar ba, domin kuwa daga cikin sanatocin akwai irin su Sanata Danjuma Goje wanda yake tsohon gwamna ne na jihar Gombe, sannan kuma akwai Sanata Kawu Sumaila wanda mun san jajirtacce ne, wato namiji uban maza, wanda mun san cewar a gogarma ne a wajen kare mutuncin wato arewa daga inda kuma ya fito din, daga jihar Kano. Sannan kuma akwai irin su Alero wanda duk sun fito, da kuma shi ma dai ha ila yau har ta shi ma wato mataimakin majalisar dattijan wato shi Maliya, Honorable Sanata Barau Jibrin, shi ma ya fito ya kalubalanci wannan kudiri din. To waɗannan batutuwa dai za mu dube su a wannan ɓangare kenan. Daga cikin kuma abin da mu ƙara tattaunawa, shin a ita ƙungiyar kwadago a yanzu da ta ja ta tsiya, su ma gwamnatin tarayya sun ja sun tsiya, domin gwamnatin tarayya ta ce ita sam abin da za ta iya bayarwa naira 62,000 ne. Mun ji wannan kamar yadda aka bayyana. Sannan kuma haka nan ita yanzu haka ma manya-manyan jagororin ita ƙungiyar kwadagon ba sa gida Najeriya, domin suna can Geneva a ƙasar Switzerland, suna halartar wato taron kungiyoyi na wato taron ƙungiyoyin kwadago na duniya da ake gudanarwa a can wato Switzerland din. To zuwa yanzu dai Dama kamar yadda muka sani, a jiya Litinin ne wa'adin wato da ƙungiyar ƙwadago ta ɗibar gwamnati cewar lalle ta biya musu bukatunsu ko kuma su ci gaba da yajin aiki. To zuwa yanzu dai ba batun maganan yajin aiki kamar yadda muka jiyo wato jaridun ƙasar nan wato suka rawaito. Sannan abu na gaba da mu tattauna a cikin shirin, kamar yadda na gaya muku tun farko, batun nan na da ake cewa za a mai da wato ana so a kawo wani ƙudiri da zai mai da tsarin mulkin ƙasar nan ya koma shekara 6 kamar wasu sassa na duniya da suke irin waɗannan batutuwa. Za mu iya kallon abun ta wasu fuskoki guda biyu zuwa uku. Na farko, za mu iya kallon cewar idan har aka ce ya tabbata cewar yanzu a ƙara wannan wato wa'adin mulki, kenan za a fara daga kan shugaban ƙasa na yanzu, a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan ba ku manta ba, irin wannan abin ya taɓa faruwa a lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo, wanda mataimakinsa, wanda kuma shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi tsayin daka suka taka masa birki dangane da wannan ƙudirin shi shugaban ƙasa na wancan lokacin, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara wato taka rawa na wato sa'insa da yake tsakanin mataimakin da shugabansa, musamman ma ana ganin da wannan ƙudiri da wasu batutuwa wanda ba shine ya zaunar da mu a nan ba, muna dai ba da misali ne. To shin a yanzu kuna ganin cewar 'yan majalisarmu za su yadda su zama 'yan amshin shata, ma'ana su yadda da ƙudurin nan da shugaban ƙasa yake so a bashi dama ya yi shekara 6 yana mulki, sannan a yi zaɓe, sannan kuma ya ƙara fitowa takara, ya ƙara in ya ci zaɓe ya je shi shekara 12? Watakila a iya cewa bayan shekara 12 ma a iya cewa to a mai da shi kawai, babu batun maganan wannan ɗinsa, kamar yanzu yadda muke gani a ƙasar Kamaru. Kun gani ai shugaban ƙasansu yanzu shekaransa nawa akan mulki? Tun daga wancan lokacin da ya ha yanzu shi ɗin ne, ya tsufa, baya ma iya fita, baya ma iya zama da amma dai ha yanzu dai shugaban ƙasansu ne. So shin Najeriya za su iya yadda da wannan tsarin? Shin a yanzu wannan abun ya dace da tsarin da muke ciki a yanzu da dai makamantansu? Tare da lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa Yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko a cewar mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma wato dan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa. To alhamdulillahi, a cikin muhimman batutuwa da za mu tattauna wanda a yanzu haka suke ƙoƙarin ta suke tashi a yanzu, bari mu fara da kallon ƙudirin wato da su 'yan wato ƙungiyar gwamnonin wato kudu maso yammacin ƙasar nan suka yi na cewar su akwai buƙatar a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, wanda su suna ganin cewar hakan shine zai kawo wato ƙarshen matsalan da ya addabi ƙasar nan na wato tsaro, wanda an jima ana ta cece kuce dangane da kirkiran 'yan sandan jihohi. An babba da misalai cewar a yanzu ma yaya gwamnoni suke jujjuya wato jihohinsu, barantana kuma an ba su ƙarfin 'yan sanda. Amma ban san ta wani fuska ka kalli al'amarin ba.
So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Fatah, kwanaki mun yi firan nan irin wannan akan maganan ne. To ni dai a tunanina kuma a sanina, babu alakan da babu abin da ya alakanta a cewa jihohi suna bukatan 'Yan sandan zama da suke zaman kansu a ƙarƙashin su.
'yan sanda.
Hakan duk abin da za a yi, wa'annan gwamnonin suna da ƙarfin da za su iya juya su kama su murƙushe su tauye duk wanda suke so su tauye a wannan kujeran aka ba da. So amma in aka bar shi under federal din, a federal din ma da suke ƙarƙashin federal din ma ana samun wannan gwamna kawai ya kira commissioner of police ya ce ga abin da yake so ya mai, babu yadda zai yi, dole ya yi aiwatar mai. So ballantana a ce kuma an bawa gwamnoni dama su kirkiri wannan, akwai abubuwa da yawa da ba zai faru.
Amma honorable, ana ganin cewar idan aka samar da waɗannan 'yan sanda ɗin, watakila za su iya samar da tsaro a waɗannan jihohi ɗin, maimakon a ce suna jima a ba su umarni daga sama ko kuma menene, tunda abu ne na cikin gida.
A'a, ai bari in gaya maka wani abu ɗaya. Shi gwamna da yake zaune a kujerarsa a jiharsa shine shugaban tsaro na jiharsa.
Na jiharsa.
Yana da dama, yana da ƙarfi, yana da komai da zai iya cewa a ce kaza, a yi kaza, kuma ana yi. In wani kama wani ne ake so a yi, me yasa suke sawa a yi sauri a je a kama wani yayi ya faɗi ba daidai ba ko ya musu laifi?
A cikin bangar siyasa.
A cikin bangar siyasa. Me yasa ba zai faɗa ba ya ce ga umarnin da yake so a daƙile wayannan abun ba? Ai duka wayannan abubuwan in ka duba su, in ka duba yanayin su, kawai suna so su yi amfani da su ne ta wani ɓangaren bangan siyasan su. Ba wai suna so su yi amfani da shi na zaman lafiyan ƙasa ba ne ba.
Amma kana da fahimtar da wasu suke zargin cewa idan aka samar da irin waɗannan gwamnonin, aka samar da wannan 'yan sanda na jihohi, gwamnoni sun samu daman cin karensu babu baka akan wasu 'yan wato waɗanda suke adawa da su a jihohinsu?
Ya to ai shi yasa na ce maka bai da amfani a fitar da 'yan sandan jiha. A hakan ma ana amfani da na federal din, na tarayyan ma ana zuwa ana kama 'yan adawa da suke wata jam'iyya, ballantana a ce wanda suke cikin abin nan. Wanda ballantana a ce an baka wuka an baka nama. Ai ba zai yiwu ba.
Kana ganin dai hakan ba mafita ba
A gaskiya wannan ba mafita ba ne ba. Illa iyaka in ana so a ƙara tada wani hasuma ne na rikici. Yawwa.
Na'am. To baya ga wannan, mu leƙa majalisar wato a ƙasa, wanda mu fara da wani bincike da ita jaridar Banga ta yi magana ta, inda binciken ta ya gano kusan mutum wato sanatoci 20 wanda ba su iya samar da ƙudiri ko guda ɗaya a cikin wannan shekara ɗaya na wannan ita majalisa ta 10 ba. Sannan haka idan muka leƙa za mu ga cewar 'yan majalisa sun yunkuro kusan mutum 30 inda suka mika ƙudirin cewar wato a samar da wato wani wanda zai samar wani ƙudirin da zai canza wato tsarin mulkin Najeriya ya koma shekara 6. Shin ya za ka iya cewa?
To wato farko tukuna ba ma abin da ya kawo ga wannan, ai akwai waɗansu abubuwa da suka kai ga wannan. Farko, ita gwamnatin tana ƙoƙarin ta mai da gwamnatin yankuna, wato regional government a turance, abinda gwamnatin tarayya take so ta mayar kenan. Dalilin da ya sa suka fito da wannan salon wannan. Na yi maganan nan kwanaki, tun daga lokacin da aka fitar da budget na 2027, da na ga kuɗaɗen da aka ware aka saka wa Dodan Barracks na Lagos, tun a lokacin na faɗa, na sanar da cewa akwai yiwuwan shugaba Tinubu yana so ya canza akalan gwamnatin Najeriya ya mai da ita ko regional government ko kuma ya koma Lagos da zama, ya mai da federal capital din Lagos yadda take da, a ringa operating daga can. Wasu ba su fahimta ba, wasu sun fahimta, wasu kuma ba su fahimta ba. To amma yanzu a hankali a hankali ga abin yana isowa, ana gani. An ce za a yi magana regional government, an taso da maganan za a bar shugaba ya yi shekara 6.
6.
An fito da kuma wani ƙuduri cewa ya kamata a ce mataimakin shugaban ƙasa a bar shi da shugaban ƙasa su fito a yanki ɗaya. Akwai wannan bayanin. Domin in har shugaban ƙasa bai da zai iya ba, to mataimakin nasa zai iya aiwatar mai da abin da yake. To wato wancan da ke aka ɗauko daga wani yanki, wato kaga alaman cewa dodorido ne kenan aka yi. Yanzu abin da suke shiri kenan, su ɗauko Tinubu zai koma Lagos da zama, za a yi regional government, za a samu vice president guda biyu, ɗaya arewa ɗaya kudu. Za a samu kuma ko a samu shugaban ƙasa da vice president da mataimakinsa daga yanki guda, wanda za su ci karensu ba babbaka, babu wanda zai ce musu kala. In wannan baya nan, wannan na nan. So wato duk har yanzu magana da muke faɗa cewa har yanzu manyan ƙasar nan su suke raba kan ƙasar nan, su ne ba su yadda da zaman Najeriya ɗaya ba. Amma sun yadda arzikin Najeriya ɗaya ne, amma ba su yadda da Najeriya ɗaya ce ba. Har yanzu suna nan kan wannan bakar tasu. Arzikin Najeriya ɗaya ne, amma jama'an ƙasar Najeriya ba ɗaya ba ne ba.
A yadda suke tafiyar da gwamnati kenan. Kuma ai haka ake tafiya.
Na'am, amma hakan zai haifar da ɗa mai ido?
Mu je dai mu gani. Ai mun yi gaya mutane tun farko, kada a yi, kada a yi. A shekara 1999 ne ko? Lokacin da shi Asiwaju yana gwamna a Lagos, ai yayi magana mai kama da wannan da abin da ke faruwa, cewa shi bai yadda da Najeriya ɗaya ba. Takaddun na nan har yanzu. Bai yadda da Najeriya ɗaya ba, yana da buƙatan a rarraba ta, kowa ya kai kama kasansa.
Baka tunanin wannan tunanin na da ne kuma watakila girma yanzu?
To ai tunanin na daɗin ne har yanzu, tunanin ne yake tafi da shi. Shi yasa ke so ya zama ya yi regional government, ya koma Lagos da zama, ko kuma a samu vice president da president ya dawo daga zone ɗaya. Kaga in ba zone ɗinku ba ne ba, vice president da president, in aka ce duka 'yan arewa ne, kaga babu abin da ya dame mu, za mu yi abin da muka ga dama. Kuma ko kuma in su yankin 'yan kudu ne, kaga su ma su yi abin da suka ga dama.
Na'am, to amma honorable, idan ka misali ka bayyana haka, shin kana ganin a ɓangaren abin shafi wato idan aka ce yau misali ya tabbata da cewar za a yi wannan tsari na wato wannan tsari na cewar kowane yanki ya ci gashin kansa, har shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ka kawo misali ya koma jihar Lagos, shin kana ganin 'yan majalisu na majalisa ta 10 ɗin nan za su iya bari, musamman ma waɗanda suke jajirtattu daga yankin arewa wanda suke ganin cewar haka ɗin kama akwai wani maƙarƙashiya na raba ƙasar nan tun ba yau ba, kaza da kaza, kana ganin za su iya barinsa su ya ci wannan nasarar a majalisa?
To a majalisa ta zama 'ya'yan shata. Na gaya maka waccan majalisan da ta kawo, yadda Ahmed Lawan ya gudanar da majalisa.
Su da kansu suka faɗi haka.
Sun ka tabbatar. To yanzu wannan ma, wannan dama na gaya maka, in ta zo za ta fi wancan lalacewa na bin abin da kawai. Yanzu ka gaya min menene shi shugaban majalisar dattawa yake yi da na Wakilai.
Wakilai.
Duk abin da aka kudurin da aka turo musu, aka ce musu daga federal ne, babu abin da. Ka duba sa'in sa da ya rinka yi kwanaki akan waɗansu ƙudurori don an ce a bar a yi grazing.
Shi ma yana daga cikin abin da mu tattauna.
A yi abin nan, kowa makiyayi ya abin nan.
su Su yi kiwo a fili.
Ya fili. Yana maganan yana nuna cewa dabbobi ba 'yan Najeriya ba ne ba. Hankali wa okay, ya gaya muku cewa dabbobi ba 'yan Najeriya ba ne ba, to gaba ɗaya yana nuna muku cewa 'yan arewa ba 'yan Najeriya ba ne ba kenan.
Subhana.
A maganan kenan, su ake da dabbobin?
Yan arewa.
To a maganan ta fito ƙarara, 'yan arewa ba 'yan Najeriya ba ne ba.
Abin da maganarsa yake nufi.
Maganan kenan. Abin da maganansa ke nufi kenan. So kuma sashi aka yi ya faɗa, ba wai a maganan bakinsa kaɗai ne ba. In maganan bakinsa ne kaɗai, war haka da daga presidency da an fitar da wata jaddawali an nuna cewa maganan da ya bai dace ba, ya yi a nemi gafara ko kuma ba haka ake nufi ba. Amma kaji an sa wani magana? Babu. Saboda daman abin da aka shirya ne a yi, kuma yana nan kan hanya. Mu 'yan arewa da yake mun zama sakarkaru ne, ba mu san abin da muke yi ba, sai abin da kawai aka kitsa mana kawai a zo a ƙaryata ma ƙarya da gaskiya, a ce muku wai Muslim Muslim ku hau, saboda ku kuna ganin kan wai ku. To ko musuluncin ai akwai adalcin da aka ce a yi. Ba a ce ka ɗauki wai dole ka yi musulmi da musulmi ba a shugabanci ba. Akwai zamanin lokuta da yawa wanda akan samu ma wanda ba musulmi ba ma yana shugabantan abu. Adalcin shine ake so.
Gaskiya ne.
Don kana a musulmi baka da adalci, hauka ne, kamar ba kai baka san ma komai ba ne ba. Saboda ba shi ake buƙata ba. Ya kasance kana da kishin da adalcin shine abin da ake nufi, abin da musulunci ya koyar da kai kenan. Amma in ka ɗauki wani son ranka daban ka ɗora a kan wannan, to ba abin da shi musuluncin ya koyar da kai ba ne ba, ba musulmi ba ne ba kai. Ko kullum a A Saudiya kake sallolinka guda biyar, in dai baka da kishin kuma baka da adalcin, to baka da aƙidan musuluncin a jikinka.
Kwarai da gaske. To amma honorable, idan muka ɗauki wannan al'amari misali da ka kawo, menene fahimtar ka dangane da wasu 'yan Najeriya da suke ganin cewar matuƙar wannan abun ya zamo, ya za a ce yau misali 'yan majalisa suna zaune kuma har su zama 'yan amshin shata su yadda da wannan misali na kudirin shi shugaban kasa su a Bola Ahmed Tinubu? Shin kana ganin haka din ya zamo lalle lalle ya kamata a ce 'yan arewa su tsaya kai da fata su ga cewar, musamman da ake cewa wato ba za a bar Fulani makiyaya su yi wato su yi kiwo a fili ba, dangane da shin wai idan aka ce misali haɗakar Najeriya da a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ya zama Najeriya, me za ka iya cewa wani alfanu aka samar a haka?
To a daga haɗa Najeriya da kudancin Najeriya, in ka duba ma mu muke bin su bashi har yanzu, tunda da arzikinmu na arewa aka gina kudancin Najeriya, aka gina Najeriya da shi, da iyayenmu da kakanninmu da su aka gina Najeriya nan, da arzikinmu na noma da sauransu. To menene da su har yanzu? Mu ni in ni ne a zauna a tebur a tsaga ta, kowa ya tafi iya ya ɗauki yankinsa, ba wani abu ba ne ba. A gwada a gani, ko da na shekara 10 ne mu gani, a ga waye zai yi kuka, waye ne zai zo yana da sani. Duk inda ka yanka kudu ka raba ta da arewacin Najeriya, to dukkansu sai sun yi da na sani. Su da suke ganin, wasu da suke ganin suna da yankin kudu su ne ke da arzikin mai ko suke da wannan, suke da wannan yankin arzikin da ke da arzikin mai, kudu maso yamma ne. In ka cire kudu maso gabas, su suna ganin cewa su ma suna kudu ne. To in ka cire ɓangaren su, su wa'yancan na yamma ba su yadda su tafi da yan kudu ba. So haka kudu maso kudu da kudu maso yamman su ma ba za su zauna lafiya ba. Kowa na da wani shi abin nan ne. Gwanda mu arewacin Najeriya, musulunci dama ya riga ya zaunar da mu, ya haɗa mutum farko. So za mu iya yadda mu zauna hakan, arewa maso gabas, arewa maso tsakiya da arewa maso yamma, za mu iya zama mu zama ƙasa ɗaya. Amma su abin da ya faru a Sudan shi zai ringa faruwa da su. Mu kuma sai mu saka iyaka, hatta da vizan da zaka shigo yankin mu ma mu hana. Dama ai baka da iko ka shiga wata ƙasa sai kana da abin nan, visa, ko kuma kana da shaidan an amince da kai. To sai mu ce mu ma ba mu yadda ba, mun datse ma'amala sai nan da shekara 10 ko 20, kowa je zauna ƙasarsa ya raya ƙasarsa, mu gani in su ɗin za su iya.
To amma ba ka ganin cewa arewa tana da fama da matsalar tsaro da wasu abubuwa? Kana ganin idan aka yi haka din za a da
Ai gwanda mu yi haka ɗin, sai mu da mu facing kanmu da kanmu. Mu gani tukunna su waye ne, waye ne ke haddasa wannan abun. Kada ka yi mamaki, duk wannan abun da ke faruwa ba ma daga arewan ba ne ba ake ingiza wannan abun. Zai iya yiwuwa daga cikin mutanen mu ne ɓata gari da ake amfani da su domin biyan bukatan kansu, ana amfani da su. In kuma da su ne da su din ne, to mu ne da mu ne za mu yi facing kanmu da kanmu. To nan ne za mu tabbatar wa da arewacin ne a gabanmu ko kuma menene ba na a gabanmu, za mu sani.
Na'am, a gobe ne wato 12 ga watan Yuli shekarar 2024, cewar rana ce wadda aka ware a matsayin ranar demokuraɗiyya a Najeriya, wanda kuma a ranar shugaban ƙasa na wannan lokaci yakan fito ya yi jawabi, kamar yadda ake sa ran watakila shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi wa 'yan ƙasa jawabi nasarar da aka samu a cikin shekara ɗaya tun da ya hau daga wata 29 ga watan Mayu zuwa wannan rana din. An ga ya fara wato a tsokarar wato wasu daga cikin mutanen sa wanda dama ya jima yana cewa duk fa mutumin da bai yi masa aiki ba tuni zai iya sallama sa ya kore shi, kamar yadda an gani a lokacin da ya yi a jihar Lagos, lokacin da ya fito ya balma ana ganin cewa shi ya gina ma jihar Lagos. Yau wato amma Sule Lamido ya fito ya karyata, ya ce ba haka maganan yake ba.
To amma dai honorable, tambayar da nake son in ka a nan wajen, idan misali ka ɗauki waɗannan ɓangarori, misali ɓangaren shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ake sa ran yayi, shin demokuraɗiyya ya kalli demokuraɗiyya a Najeriya?
To, demokradiyya a Najeriya ta samu tsaiko da yawa, saboda a yadda ya kamata a yi demokradiyyan ba haka aka yi ta ba.
koma baya,
Son rai, son abun duniya ya shiga cikin zukatan shugabanni da ya kai su ga mantawa da al'umma, da mantawa da abin da ya kai su, suka fuskanci abin da ke son suke so su zama samarwa kansu. Abin da ya kawo tsaiko a ga demokradiyyar Najeriya kenan. A game da abin da Asiwaju yake ake magana cewa ya yi a jihar Lagos, na faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ƙarya yake, ba shi ya gina Lagos ba. Kowa ya sani, shekara kusan 50 da wani abu Lagos tana nan tana zaune a hannun Turawa, suna kula da ita, suna gina ta, suna giggina mata abubuwa. Ga ina ya zo a shekara 8 ya gina ta?
To amma honorable, yana ɗaya daga cikin fa abin da mutane suka ringa tallata shi a lokacin yaƙin neman zaɓe, cewar a yi la'akari da abin da ya yi a jihar Lagos.
Abin da nake so ka sani, ka san jahilci in yayi wa mutum yawa, bai iya tunawa.
Su wanda suka karɓi tallan kenan.
Eh, da wanda suka karɓi tallan da wanda suka aka ba su tallan su zo su tallata. In jahilci yawa mutum yawa, to ko bakin abu ne ya gitta gaban ka, zaka iya cewa fari ne. Saboda idonka ya rufe, ba kana ganin kawai abun duniyan ne ke gabanka. So yaudara ne da abin nan da babakere da rashin hankali da suka ta sa a lokacin nan shine ya sa suka yi wannan abun. Su kuma mutanenmu na arewacin Najeriya, da yake wasu ba su san ma Lagos din ba, wasu jin Lagos din suke ba su taba gani ba, sai waɗanda suka fara zuwa Lagos kwanan nan shine suke zo suka je Lagos din, shine suke ganin cewa abin nan. Sun manta gwamnoni nawa aka yi. Shi shekara 8 din da ya yi, menene ya aiwatar? Kam ina so duk abin da zaka yi ka misalta shi da wani gwamna da ya yi a wannan lokacin a jiharsa, wanda har yanzu kana ganin abubuwan. In ka hada da Sule Lamido a Jigawa, abin da ya yi a shekara 8 ɗin nan, Tinubu bai yi achieving wannan a shekara 8 ba a Lagos ba. In ka duba abin da Senator Dr. Danjuma Goje ya yi a jihar Gombe, ka hada shi da abin da Asiwajun ya yi a Lagos, bai yi achieving abin da Gombe ta yi achieving ba. So yanzu in ka ce duka ayyukan da ya faru daga lokacin shi Hassan Dankwambo, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, zuwa yanzu, zuwa Inuwa da ya yi, in ka ce duka Goje ne ya yi su, ka yi adalci?
Ba kai ba.
Sauran gwamnonin ba abin da suka yi kenan. Kaka ba ka yi adalci ba. An san wane ya sa turba. To turban da Sanata Danjuma Goje ya kafa a jihar Gombe, Asiwaju ko kwatanta bai sa a Lagos ba. Wanda ya zo ya fara ɗora turba mai kyau shine abin Fashola, Raji Fashola. Shi ma da ya zo ya ɗan ɗora ya fara, wanda ya actualizing din dream din Lagos shine Ambode a shekara hudunsa. Shi kuma a lokacin, saboda ya ƙi yadda a yi amfani da shi a biya buƙatar wani, shi yasa ya shekara 4 kawai.
a yi amfani
Kamfanonin Asiwaju ne yake tura su suke ansan kwangila. Abubuwa da yawa su suke ansan kwangila. Akwai haraji, su suke ansan haraji. Ya yanke ya ce ba zai yiwu ba a bar jiha ta fitar da wanda za su ba kwangila, ita ta anshi harajinta da kanta, ta san abin da za ta yi da shi a ƙasarta. Su Ambode su haifaffun 'yan Lagos ne, su ne Lagos. Shi kuma an san cewa da masu waje zuwa yi ba ainihin ɗan Lagos ba ne ba. Ɗan Osun ne, kowa ya sani.
So wannan abin da ka gani, su suka haddasa Lagos ta fara tashi ta zama abin da take so. Da za a samu wata sarƙaƙeniya tsakanin yanzu gwamnan yanzu da shi Asiwaju, inda za ka matse shi ya faɗa maka abubuwan da ke tafiya, da ka sha mamaki. Wani abin kawai bin ubangida ne kawai ake yi, amma ba don abin da ake so a yi achieving ba ne.
Na ciki na ciki.
Na ciki na ciki. Yanzu kamar Rivers ne da Wike. Yanzu baka ga taya dama na gaya maka tun kafin zaɓe, na ce maka ba za su sasanta ba, saboda son abin rai da son abin duniya shi ya saka Wike ya tsaida Fubara saboda biya mai bukatunsa. To bai yiwuwa kuma ka manta cewa kai ma haka aka maka, ka yaudari na baya.
Shi kuma zai kai
To ka ce wai kuma ka kawo wani ka saka kai ma ya abin nan, sai dai in ɗanka za ka kawo ko matarka za ka saka, ita ce za ta iya rufa maka asirin wani abu a tafi tare. So bai yiwa.
To baya ga wannan, mukalli cece kuce da yake a tsakanin ita ƙungiyar kwadago na NLC da kuma TUC, na inda suka yi watsi da batun magana naira 62,000, sun ce ma balma 100,000 ma ba za su iya karbanta ba. To izuwa yanzu ana ta keke kaka, ya kake kallon al'amarin da ya kasance?
To a gaskiya mun ji daɗin jajircewansu kuma muna goyon bayansu. Kuma abun jin daɗi ne da abun da ya kamata mu ma 'yan Najeriya mu nuna musu goyon baya da wannan jajircewan da suka yi. Don 100,000 yanzu ba abin da za ta maka a kasuwa. A bashi za ka je ka sayi buhun shinkafa ɗaya na gida, maybe kana da yara huɗu ko biyar, za ka sai buhun shinkafa ɗaya. A cikin 100,000 ka cire 70,000 ko 75, ka sai buhun shinkafa ɗaya na gida da ake noma. Nawa ya rage maka cikin 100,000? Ina kuɗin makaranta? Ina kuɗin asibiti? Ina kuɗin mota?
Kuɗin ruwa, kuɗin
Ina kuɗin ruwa? Ina kuɗin wuta? Ta ina? Ina kuɗin cefenin da za a riƙa sauya shinkafan na ana ci? Zancen wai 100,000 duk bata taso ba. In maganan gaskiya za a fito a yi magana, amma an ƙara wa alƙaloli
Alƙalai.
kashi 300 a bisa ga albashinsu. Kashi 300. Ka ji tsoron Allah, ka duba ƙasar nan da ake ciki. Alƙalai an ƙara musu kashi 300, wanda ya kamata a ce an zazzabtare musu duka kashi 300 ne, da alƙalin da 'yan majalisun da shugabannin da gwamnonin da waye, duka an zazzabtare musu ne domin a samu a bawa ma'aikata a tada su, amma su ne ake ƙarawa. Wato Najeriya wata ƙasa ce da kawai ake kashin dankali, ko da yaushe babba shine akan ƙarami, da a danna shi kawai. Amma kullum nakan gaya wa mutane su ji tsoron Allah kuma su kiyaye. Malaman addininmu da suka zo suka tallata wannan matacciyar hajan, su fito su ƙara gaya musu su je su sani fa, talakan Najeriya ran da fishi ya kai shi bongo ya fito bore, to billahi la ilaha illa sai dai wata ƙasan ba wata Najeriya ba kuma. Don abun ya kusa kai na ɗan Najeriya haka, haƙurinsa ya kusa kaiwa bango. Ba ka iya cin abinci, ba ka da yadda za ka ci abinci, ka fita aiki ba ka iya dawo da kanka, ya kake gani? Kuma ana ta ci maganan wai za a ƙoƙari a kiyaye ana cin hanci da rashawa ko kuma zamba. Bai yiwuwa. Ka wadatar da mutane tukunna da albashinsu, ya tabbatar da albashinsu ya wadace su da za su ɗauki ɗawainiyan kansu, ko kuma ka sassauta musu waɗansu abubuwa, harkan ilimi, harkan kiwon lafiya, harkan abin nan, wutan lantarki da sauransu, ka sassauta musu ko kuma Ka samar musu wanda ba biya za su rinka yi ba. Sai ka duba yanayin abincinsu, sai ka sassauta musu.
Na'am. To ba ga wannan, honorable, a kwanakin baya mun yi magana lokacin da ita gwamnatin jihar Kaduna ta kaddamar da wani kwamiti na binciken tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufai, wanda kwamitin ta gano cewar shi gwamnan ya yi sama da faɗi da kusan naira biliyan 400 da 'yan kai, wanda zuwa yanzu tuni malam ya fito ya karyata wannan batu, ya ce ya shugabanci al'ummar jihar Kaduna tare da zuciya ɗaya kuma da gaskiya da aminci da adalci, wanda duk ya kore waɗannan zarge-zarge. Shin wasu suna zargin cewar kamar bita da kulli ake yi wa arewacin ƙasar nan, ana ganin cewar makarƙashiya ce ake shiryo ta daga nan, wato birnin tarayya Abuja, ake jefa ta a wasu jihohi, wanda ana ganin cewar Malam Nasiru Rufai kamar wani jigo ne mai faɗa a ji yanzu a arewacin ƙasar nan, wanda tuni da aka gan shi ma yana ta kai ziyare-ziyare a wasu manya-manyan kusoshin ƙasar nan, amma ba san ta ina ka fahimci al'amarin.
Wato ni harkan dariya ne take bani.
To.
Ka san wato aka ce ɗan hakkin da ka rena shi ke tsole maka ido.
Ƙwarai.
Wato mutane irin su 'yan Rufa'i, ba mu ce ba su da amfani ga arewacin Najeriya ba. Suna da amfani, amma su kansu sun manta da kansu, sun manta da amfanin da su ya kamata su yi wa arewacin Najeriya a lokacin da suke da daman, sai suka yi amfani da damar su, suka yi wa kansu amfani da kansu.
a lokacin da suke
So yanzu ni abu biyu ne akan Nasiru zan yi magana. Nasiru ba na ɗaya ya shiga cikin wannan cakwakiyan na farko ba. Lokacin da ya FCT minister, ya rusa 'yan arewa, ya wulaƙanta 'yan arewa, ya wulaƙanta 'yan kasuwa. Ya mun kai maganan 'yan kasuwa, 'yan arewa ne. In ya wulaƙanta mutane, ya tozarta su, ya ci zarafinsu, ya yi abubuwa da dama.
San ransa.
Son ransa. An gaya mai manya, wasu manyan sun kira shi sun gaya mai, ka kiyaye, ka rage abin da kake kai wannan. Shi yana nuna shi a tsabibi ne, yana da taurin kai, yana da ya isa ne yake faɗa yake yi, abin da ya sa a gabansa shi yake yi. In kana maganan musulunci ko kuma adalci ko sauran abin nan da suka zo suka goyi bayan Muslim Muslim ticket din, ba duk ba su ba ne ba. Na faɗa tun farko, za su tura, za a kai, amma kuma za a saukar da su, saboda ni na karanci tafiyan tun farko. Kuma billahi lazi a lokacin har rantsuwa na yi da wajensu mutane, na gaya musu akwai na jikin Asiwaju lokacin nan, har rantsuwa na mai na ce mai wallahi wallahi Asiwaju ba zai tafiya da Nasiru ba, yaudara ce zai yaudare shi, domin in Nasiru baya cikin tafiyan nan, Asiwaju ba zai ci kujeran nan ba. Saboda Allah ya hore mai wani nasibi na ilimi da yake juya abubuwa, Allah ya bashi wannan daman. Zai iya zama ya yi manipulating ɗin abu a lokaci guda, ya sauya abubuwa yadda yake so, kuma Allah ya bashi dama ya yi succeeding. Na ce in Nasiru baya nan, Asiwaju ba zai kai ba. Kuma Asiwaju shi kansa ya gane hakan, shi ya sa da ya je Kaduna ya fito ya ce, Nasiru, in har ba za ka zo mu yi tafiya ba, to zan ajiye tafiyan nan, saboda na san ba zan kai ba. Nasiru shi kuma da yake bai tunanin shi da hankalin shi bai kai ga wannan tunanin ba, sai carab sai ya caɓe, ya ai shi yana nan ya goyi bayansa. Da tun farkon nan da ya ce ba zai ƙarasa ma mulkin ba, ba za a yi zaɓen ma da shi a Kaduna ba, zai ba mataimakiyar shi ya wuce karatunsa, da haka ya hand over sa ya tafiyarsa, da ya fi samun daraja da ɗaukaka yanzu a Najeriya fiye da sauran mutanen da suke. Da in ya fito 2027, ba ma sai ya fito ba, mu za mu ɗauko shi mu zo mu tasa shi gaba mu ce shi zai yi mana. To amma ya shiga ciki, aka buga da shi, aka yamutsa da shi, ya yi kulle kullensa, ya murɗe Kadunan, ya juya Kadunan, ya ƙwace ta, ƙwace, suka ƙwace ƙasar suka damƙa. Yanzu gashi nan abin ya dawo kansa. To wannan bita da kulle aka mai, dama an shirya makarkashiyan za ta ta same shi.
Aka ce dama in za ka gargaɗi mai gina ramin mugunta, in za ka gina, ka gina daidai ƙorinka.
Lalle fa.
Wanda in aka tura ka za ka iya tsalle ka fita. To amma shi da ya gina sai ya manta, sai ya gina ya kai gaba 100, wanda in ya hwada ma ko alamansa baka hange.
Ba za ji ɗuriyarsa ba.
Baka jin ɗuriyarsa. To yanzu shine inda ya jefa kansa. Bangare na biyu, shi wata ke shi Uba Sani yanzu sa shi aka yi. Ya aikata wannan. Ya zama karen farauta. So shi abin da ya yi, ya manta da shi aka ciyo bashin, ya manta shi ya wakilci ciyo bashin, ya manta wani sanata ne a wajen da ya ƙi yadda, ya ce ba zai yiwu ba saboda za a ciyo bashin, za a yi amfani da kuɗin a kwashe kuɗin ne a ji a ɓoye a bar 'yan jihar Kaduna da wahala. Ya manta wannan? Ai duk an faɗa an yi waɗannan abubuwan. So menene yanzu da abin ya faru yake ake wannan? Ko da ke yadda na gaya maka, amfani da shi ne aka yi. Ya je wannan abun.
An ci moriyar ganda.
Yawwa, an yadda koranta. So wannan sai dai mu zura musu ido mu kalla, muna daga gefe mun kalmashi hannu muna ji muna kallo.
Ta honorable, a daidai lokaci bari mu je mu numfasa alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu ayyukan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da shirin karɓi bakonci yake tattaunawa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A daidai lokaci za mu je mu dawo, idan muka dawo kuma shirin sai daura. Sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga ko.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muke tattaunawa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A yanzu kuwa tattaunawa za ta ci gaba, wanda kuma ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, mun tattauna batutuwa da dama, abin da ya shafi wato batun nan na samar da 'yan sandan jihohi wanda gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan suka bijiro da shi ta bakin ƙungiyarsu. Mun yi magana, me za ka iya cewa dangane da yadda harkar tsaro ya ƙara lalacewa, wanda a garin Nguroje an kashe mutum ya kai 50, ga wasu mutum 22 da aka kashe, duk dai abubuwa dai yau ka ji abun ya ƙara dawowa, wanda daga kwanakin baya da ya wuce an yi maganar cewar akwai ɗan bindiga nan da ya addabi arewacin Najeriya, Baleri, wanda aka ce an kama shi a ƙasar Nijar. Tuni Bello Turji ya fito ta kawar watsa labaransa ya ce ƙarya ne, ba a kama Baleri ba, ga Baleri ma a tare da shi a wannan waje da makamantansu. Abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin ga abubuwa suna ta ƙara tasowa, ba a ganin cewar abubuwan da ake a majalisa a kawo 'yan ƙasa ana da zimmar ne a kawar da hankalin 'yan Najeriya dangane da abin da yake faruwa a ƙasar na yunwa, fatara, talauci, ga abubuwa nan da yawa?
To ai shi yasa na ce maka farko tukunna, manyanmu na Najeriya su guji ran da talaka zai fito bore.
talaka
Ran da talaka ya fito bore, to me dan mai uwa da wabi za a yi.
Kafin ka ci gaba, bari mu ɗauki kiran farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Habo ga kantin sauƙi, barka da shigowa. Na'am.
Barka da ƙoƙari.
Barkan ka dai. To gashi mun rasa kiran Habo ga kantin sauƙi. Na'am, assalamu wa. To barkan ka dai.
Ina ma bako barka da zuwa wannan gidan mai albarka.
To barkan ka dai.
Wata kan da ke faruwa a ƙasar kullum da shi ke faɗi. Tsakanin Allah ƙasar nan dai, musamman gwamnonin uku, ba su da kishin talakawa. Kan ce maka gwamnonin nan ba su da kishin talakawa su hanyar tsaron nan ai hanya ɗaya ce da ake da kuma a magance hanyar tsaron nan. Kuma sun san hanyoyin da za a bi a magance tsaron nan. Yanzu kashi nan wurin jihar Katsina za a ga abin kamar ya sauƙi, amma sai yanzu abin kamar ya tsaya kunno kai ta wata fuskar. Amma kaga gwamnonin nan ma su ne suka tashi suka je ƙasar waje, suna neman ta yaya za a samu tsaro a arewacin Najeriya. Yanzu saboda mutumin da ke can ƙasar waje shine zai baka za a samu tsaro a arewacin Najeriya. Kaga wannan yaudarar kai ce da ƙarya ce wannan. Ya kamata a ce gwamnatin jihohi ta doka ta ba su damar cewar su ɗauki ainihin 'yan bijilan siyasa da kankin kansu, su ba su ƙarfi, su ba su fawa, su shiga ainihin dazuzzukan nan. Ba wanda bai san inda ƴan ta'addan nan suke ba. Ake ta'addancin nan ba, duk waɗanda suke wannan shashin sun san inda ƴan ta'addan nan suke. To menene zai sa ba za a fatattake su ba domin a za wannan? Amma da ita gwamnatin ba so suke ta kare ba, musamman ita gwamnatin tarayya ba so suke abin da kare ba. Ka ga ai abin kullum ci yake yana cinyewa. An saka mutane cikin talauci, ga cikin talauci ana hawa da talauci. Yanzu talaucin ma na kasa mutane a ciki, to wani mutane ma da dole dole suke sanya su je su ta'addancin, saboda abincin ma da mutum ma zai je ya ci, abincin da mutum zai je ya ci ba abincin. To sai ga an baka wani mutum ya kauce hanya, ya bi hanya. Lallai idan ya fara ce gwamnatin tarayya ta kawo wasu hanyoyi da talakawan ƙasar nan za su samu sassauci. Kullum kwanan duniya kira muke, in dai har zafin nan bai kai ga zafin nan, to ba ma son wani abin da zai faru a ƙasar nan, abin da zai faru ba gaske ba ne.
Ina ma tashan Kaftan fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Ogani Kantin Sauki daga jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga Kantin Sauki tare da wannan gudumawa taka. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye don ba da ta guduma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare?
Sunana Kabir Abdulkadir daga nan Katampe Extension.
To Malam Kabir, barka da shigowa.
Wallahi sai mu ƙara gode ma Allah, a mu arewacin Najeriya muna da samari irin wannan yaron da yake zaune da kai yake bayani, bayani na gaskiya, na rashin tsoro, na rashin nuna munafinci. Ba abin da ya cutar da mu a arewa irin shugabanninmu azzalumai, tsofaffin kuma tsofaffin na banza wanda ba su san Allah ba, ba su jin tsoron Allah. Shi yasa kake ganin ko tafiya aka yi za a yi mitin Kaduna na Sardauna, za a yi maganar Sardauna, ba wani azzalimi da zai yi 1% ɗin Sardauna. Duk ɗan bokon haka za su taru su zauna su gama taron banza, taron rago, taron tumaki ba rago. Na san taron tumaki ba rago shine ba wanda ba abin da za a iya tabukawa. Saboda rubabbu ne, azzalumai ne, corrupt mutane ne.
Na'am.
Kashe ƙasar nan sai su ba da labarin Sardauna, su kuma kashi 100 na Sardauna ba kashi 1 da za a samu nasu.
Hasbunallahu.
Ka duba ne ka ga 'yan bokon arewa su suka kashe arewa. Nawa ake siyan dala? Ni kaina na canji dala kwabo 60 shekara 40 da suka wuce. Yau nawa ne dala? Wane ne a Central Bank? Ba 'yan boko ba ne?
'Yan bokon ne.
Wane ne yake mulki yanzu? Hatta da siyasar Najeriya, in baka da takardar karatu ba za ka yi ba.
Kwarai.
Majority, mafi aksarin waɗanda suke majalisa da abu, duk 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan ƙauye ne, 'ya'yan da suka taso mafi yawa ba background mai kyau, ba abin da ya kawo illa su zo su kwashi dukiyar talakawa, su haɗa talakawa, su kashe kawunan su. Da mun san da wannan banditry?
Babu.
Mun san da wannan irin shari da ake, mun san development da ake sata kuɗin ƙasar nan? Mun taɓa sani in ba da waɗannan 'ya'yan ƙauye suka shigo ba, azzalumai? Wannan bawan Allah da yake zaune tare da ke, ina jinjina mishi. Ni dattijo ne, na yi siyasa, na yi NPN, kuma mun yi lafiya mun gama lafiya. Siyasa mu ba ta irin waɗannan shiɗanin azzaluman ba ne.
Na'am.
Duba shugabanninmu, duba lokacin Buhari da ya hau. Na farko farkon tashi ba a samu nasara ba, a tsakiya ba nasara, a ƙarshe ba nasara. Sannan aka ɗora sharri akan mu arewacin Najeriya yau. Wallahi kamar yadda wannan bawan Allah yake faɗa, ka katse shi yana magana, radda talakawa rai ya ɓaci. Ka duba Lagos yanzu, demonstration muke gani ana ta yi, ai ba mutanen muke mulki ba suke yi. Wallahi yunwa, yunwa in ta yawa mutum ma zai ci hannun shi.
Subhanallah.
To wallahi yanzu ana kai kan wanda wallahi idan aka yi wasa arewa, duk waɗannan 'yan bokon da suka ci amanan mu, suka zalunce mu, suka sa talaka cikin ɓanna da wannan abu. Wani san talaka na da laifi, talaka na da laifi saboda me? Duk wani iya shege da ake shi ake sawa yana yi, shi kuma bai duba Allah ba. Inda ya duba Allah, waɗannan ɓannar da ake ba ɗan waɗannan ɓannar banzan 'yan iska.
Subhanallah.
Ka duba gwamnatin arewa, menene amfanin su? A gaya mini, na yi siyasa. Menene amfanin gwamnonin arewa yanzu ake cin zarafin arewa? Wani ya isa ya zo ya ce wai zai ba gwamna wani abu ne ya zaɓe shi? Kai ba wajen ɗin da gwamna yake da shi bai ishe shi gayya ba. Wallahi ina mugun baƙin ciki da wannan halin da muka samu kai. An ci amanar Sardauna, an ci amanar Tafawa Balewa. Allah ya isa, wannan yan boko namu na arewa, Allah ya isa. Wallahi tallahi ku sanatoci da members na National Assembly, idan ba ku zo ku yi abin da yake daidai ba, kuka bari sai an cutar da arewa, na rantse da Allah, Allah yana jiran ku. Ku je ko babban masallaci na Abuja, kullun jana'iza ake, yanzu ma aka gama wata, duk kuma yan boko ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna godiya honorable da wannan gudumawa. Allah saka alkhairi, Allah ka rayuwa albarka.
Amin.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare?
Abdul Fatah Rakiya Suleiman Yanya, anguwa Hausawa.
To barka da shigowa Hajiya.
Yawwa, kamar yadda wannan dattijo ya ce, ni ma dattijo ce, na da mu aka buga NPN. Ba abin da muka gani ba, amma ba mu taɓa ganin matsiyaciyar siyasa irin wanda ake yanzu ba.
Subhanallah.
Ya ma talakawa baya, sun fita harkar mutane, su duniya kawai suka sa a gabansu. Yanzu arewa, ita arewan nan ma minti nawa ya rage? Arewa an gama rugurguza ta, an gama lalata ta. Mutane sun manta cewa da auduganmu da gyaɗanmu aka gina Najeriya. Amma yanzu an dawo ana cin duga diginmu, ba da duga digi ma an fito fili ma yanzu ana yakar mu. An sa ƴaƴanmu sun koma ƴan ƙwaya, ba aikin yi, makarantu yajin aiki. Yau yaro yana zaune ba aikin wari ba na baki, menene zai hana shi ya zama ɗan ƙwaya, ɗan dabar da zai riƙa komai ka bashi? An haddasa ma arewa yunwa. In ka taho ka ba da ₦1000, duk bala'in da kake so ka sa mutum ya aikata zai aikata. Saboda haka sanatoci da membobinmu sun ci amananmu. Wallahi zaɓen da muka yi, mun yi zaɓen kawun dare. Shugabanni, mulkin Buhari me ya tsinana mana? Daga mulkin Buhari muka fara ganin muka fara waɗawa halin ni'yasu. Muka zaɓi ɗan uwanmu ɗan arewa da kukan shi ya ɗaga taliya ya ce in an saye ta ₦50 mu an cuce mu. Yau taliyar nawa take? Buhun shinkafar da ake casawa a noma ta a Najeriya, a casa ta a Najeriya, a ɗinke buhun da a kawo kasuwa ₦80,000. A lokacin da Buhari ya hau mulki, ta waje ce muke saye ₦8,000, 8,000 ake sayan ta. Amma yau mun wayi gari yunwa ta hana mutane zaman lafiya, yara ƙanana su fita a kashe, manya a kashe. Yan arewa mun zama kamar kaji, kashe mu ake. Babu wani mutum a arewa, Abdul ya tashi zai yi magana, an ɗauki karan tsana an tsira mai. Wallahi su yi hankali, idan matasan nan da suke ba ƙwaya suna sa su ta'addanci, ran da tura ta kai bango, mutum ya ga an kashe mai uwa, an kashe mai uba, ya dawo gidansu ya ga gidansu kango, wallahi akan wa'annan da suke sa su za su koma. Su yi hankali, su ji tsoron Allah.
Na'am.
Mu tashi lafiya.
To Hajiya Rakiya, muna godiya.
Allah ya kara maka TV nasara.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
A kuna tare da Anas Yunusa daga jihar Taraba.
To Malam Anas, barka da shigowa, ina gudumawarka?
A so muna a farko dai ina miƙa godiya na ga wannan gidan talabijin wanda muka samu a arewa. Gaskiya muna farin ciki domin muna buƙatan kafa na sadarwa wanda za mu isar da saƙonni ga 'yan uwa na arewa kamar haka. Kuma na farin cikin ganin samun wannan tasha ta hanyar da za mu isar da saƙonni kamar da na samu 'yan uwa da dama na isarwa, wanda na yi farin ciki sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To ƙwarai da gaske, menene gudumawarka?
Sannan gudunmawa na game da maudu'in da ake tattaunawa, gaskiya maudu'i ne mai muhimmanci. Sannan babban saƙon da nake so wannan matashi da aka yi gabanka aka sake magana ya ƙara isar mana, ya ƙara wayarwa matasan arewa kai kan cewa wannan tafiya alama ya nuna akwai manufa na rusa arewa, domin kamar da ya ce tun farko, ni ma tunanina ya tafi da irin tunaninsa na cewa yanda aka fara siyasan tun farko alama ne da cewa an fara shi da wani manufa tun a baya cewa Najeriya ba ɗaya ba ne, kuma wanda yanzu alamu da yawa na nuna mana cewa wannan hakan ba ɗayan ba ne, don ana nuna cewa arewa daban ne, sauran yanki ko kudu daban ne, don abubuwan da ake gudanarwa na shugabanci alama ne da yake nuna mana. Ya ƙara wayar da kai cewa mu fahimta abin da zai zo gaba, mu tsaya mu san me za mu yi don fitar da kanmu, mu haɗa kai kuma don fitar da kawunan mu a cikin matsalolin da muka sama.
To wannan haka yake, muna godiya ga akar kallawa. To Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Idris, ina magana ne daga Toro.
To Tora, jihar Bauchi.
Jihar Bauchi.
Na'am, to ina gudumawa?
Na'am.
Gaskiya Allah ya saka wannan matashi da alheri.
To, yana godiya.
Kuma mu da muke matasa, gaskiya muna sauraron duka abubuwa, kuma duk abubuwan da yake faɗa ɗin nan babu wanda baya ciki, kamar an zana shi ne dama, kamar dama da yana can. Kuma a gaskiya wanda suka cutar da mu gaskiya a cikin wannan al'amari babu kamar 'yan siyasar mu. Dan Allah ya ji kamala Aminu Kano wanda yake dama ƙasar nan dama ta mutum uku ne, da mahaukaci da barawo da shashasha.
Amin.
To kaga Bahaushe shi kansa ya zama shine mahaukaci, saboda menene? Shi da shi ake ɗaura gindi gaba ɗaya, ake duk wani abubuwa wanda idan aka yi wannan abubuwa ɗin da shi duka, shi ɗan kaɗan ake bashi a cikin abubuwan da yake faruwa, amma da shi za a haɗa baki a yi satan da sauransu. Ba zai zo ya gina ƙasarsa ba shi, amma shi wanda ya sa shi ya satan, idan ka gina ƙasarsa kuma za ka ga ƙasar nan ta gyaru, sun gyara ƙasashen da sauransu. Amma shi sun masa tukin tsaye gaba ɗaya, shi ya je an yi satar da shi, shi bai amfanar da 'yan uwansa ba, shi bai amfanar da kansa ba. Iyakaci kawai idan wani abu ya faru ya ɗabi iyalinsa ya tafi Saudiya ko kuma ya tafi Dubai, shi kenan an riga an gama komai. To mu gaskiya kiran da za mu yi mu matasa akan irin wannan al'amari shine gaskiya mutane ko kuma talakawa mu da suke Najeriya yanzu, gaskiya talauci ya riga ya yi wa mutane katutu. Abin da yake magana a kai shine gaskiya yunwa ta riga ta addabi jama'a, kuma duk Allah ya gafarta, Allah ya wa shi Sheikh Dahiru Bauchi abin nan, yace ba a horo da yunwa. Lokacin nan da yake gaya Buhari, yace ka gaya Buhari ba a horo da yunwa, saboda a lokacin nan da ake magana wannan a wannan yunwa ta fara shigowa tun lokacin Buhari, kuma har yanzu ba a yi maganin Muna fata irin wayannan matasa da suke muke tare da su, Allah ya saka musu da alheri, kuma a dinga yi mutane enlightenment akan abin nan.
saboda lokaci yana
Shi ma talaka yana da nasa abin, amma saboda shi an riga an yi seducing din shi ne. Wallahi malam, ina gaya maka, talaucin nan da kake gani, talaucin da kake gani, wallahi ba Allah ne ya sako mana ba, it's an artificial aka sako mana saboda artificial namu.
To Allah ya sauka.
Allah ya saka mana da alheri mu.
Gaske mutanen Toro a jihar Bauchi. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira. Masu kallon mu, a lokaci yana ta hararo mu. Ga dai lambar wayan aka kwatan talabijin ɗinku, kuna yi kira domin shigo a cikin shirin ku bada taku gudumawa dangane da abubuwan da muka tattauna, inda muke tare da matashin dan siyasa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Muna jin daɗin kamar yadda kuka fahimci abin da muke tattaunawa kuma kuka bada gudumawar ku dangane da abin da muke tattaunawa a kai. A Honorable, zan baka lokaci domin yin tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To gashi dai ana ta samun tangarɗar sadarwa.
To
To ya honorable, gare ka.
Abdul Fatah, daman duka issue din akan insecurity ne da abu ɗaya ne da muke ta magana akai, da irin yadda tafiyan mulkin take.
Na'am.
A farko tukunna, lokacin da suka kwashi kawunan su, gwamnoninmu na arewa suka tafi a America neman wa kansu abin nan ɗin tsaro kuwa jihohinsu. To in ban da rashin tunani, ta yaya za ka bar ƙasarka ka tafi wata ƙasa ka je wai neman? Ka je meeting da gwamnatin Amerika ne akan su baka sojoji su zo su kare maka jihar ka, ko kuma ya ne? Abin da mafita a wajen nan, da haɗa kansu suka yi meeting, muka yi meeting, ya za mu yi mu kawo wa bodojinmu tsaro na cikin gida tukuna.
Tsakanin jiha da jiha.
Tsakanin jiha da jiha. Ya za mu yi mu yi haɗaka mu kawo wa tsakanin bodojinmu jiha da jiha tsaro? Shine na farko. Na biyu, waɗanda suke da bodoji da ƙasashen ƙetare irin su Nijar, Chadi, Cameroon da sauran da muke da su, su kuma sai a expanding, sai a ji a samu gwamnatocin ƙasashen nan, ga abubuwan da muke zo muna neman alfarmanku da goyon bayanku, ya za mu yi mu haɗa kai ku taya mu mu daƙile wannan abun ta, saboda watakila ta yankin ku yake shigo mana, ya za mu yi? So a nan ne za ku nemi hanyoyin daƙile wannan abun da yadda za ku yi approaching ɗin wannan. Wato problem ɗin da ke faruwa wa gwamnoni nan, Bature na cewa if you don't identify the problem, you cannot solve the problem.
In dai baka iya gano matsala ba.
Yawwa, dole ka gano matsalan tukunna kafin ka iya magance ta.
sannan ka iya
So problem ɗin da ke faruwa da yawancinsu, Ko ba su gane ba matsalar ba, kuma ba su san yadda za su yi su gane ta ba, suka shiga abin, ko kuma sun gane amma abin ya fi ƙarfinsu, kuma sun kasa faɗan cewa ya fi ƙarfinsu.
Tofa.
Abu biyu ne. So dole ne kana gwamna, in harkar zaɓe ne ta zo, ka san inda za ka shiga ka fita ka samu ƙuri'a, ka kuma kare ƙuri'an nan naka har ka dawo kujeranka. Amma yanzu baka san hanyar da za ka shiga ka fita ba da za ka samu wa jihar ka zaman lafiya ba. Wannan abin kunyan ya yi yawa. Ƙuri'a ta fi ƙarfin zaman lafiya? Kuma abin da nake tambaya, me yasa lokacin zaɓe ba a wannan hayaniya?
Lallai fa.
Ka taɓa lura da wannan?
Kwarai da gaske.
Lokacin zaɓe in ya zo, sai a zuba matakan tsaro, sai ka ji abin kamar an ɗauke ruwa.
Ba 'yan ta'adda, ba masu tada ƙayar.
Za a shiga lunguna, saƙo da komai, a je a yi zaɓe, a yi kamfen, a yi komai, a fito, a zo a ci gaba a yi zaɓe. Ana gama zaɓe kuma an faɗi wanda ya ci, wanda ya ci, sai abu ya ci gaba. Shin menene a ga fito a gaya mana menene a ƙasan? Dodorido ne ake wa mutane ko kuma menene? Shin mutanen arewan sun yi yawa ne ake so a rage su da ƙarfi, ko kuma yaya ne ne? Akwai bayan Allah guda biyu da suka yi magana, sun daɗe suna siyasa, dattijai ne, da mace da namiji. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
A siyasan da ta gabata da siyasanmu na zamanin nan ya bambanta ƙwarai, duk da lokacin ba ma nan, labari muka ji, amma tabbas mun san ya bambanta sakamakon babu kishin ƙasar. A da an yi siyasa ne da kishin ƙasa a zuciya, amma yanzu ana siyasa ne da kishin aljihu ake tafiya. So in ka saka kishin aljihunka dama a gabanka, dama abin da kai kake so ka samu ne kake buƙata, ba wai abin da jama'a ka za su samu ba ko abin da ƙasa ka za ta. Kuma shugabannin nan namu fa su sani, a kai a kawo, in ƙasar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, rikicin yayi yawa, to su ɗin ma ba su samu kuɗin ba, kuma ba su samu zaman lafiyan ba, sai dai su gudu su bar mu a ƙasar. Dama yawancin su, kamar yadda nake faɗa, yawancin su suna da second citizenship, suna da wani katin zama na ɗan ƙasan wata ƙasa.
Da ƙasan ta
Banda jahilci da rashin hankali, ka taɓa ganin ɗan Amerika ya zo Najeriya ya ce ya bashi citizenship? Ka taɓa jin ɗan China ya zo Najeriya ya ce a bashi citizenship?
Sai dai har
Ka taɓa jin ɗan Dubai ya zo ya ce a bashi katin citizenship?
Wane mutum?
Ko ɗan Saudiya? Sai dai su yi business ɗinsu su koma ƙasarsu, saboda sun gina ƙasarsu da adalci.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma da yake jininmu ne, launinmu ne, menene damuwanmu ne ya sa kawai ba ma tunaninmu, ƙwaƙwalwarmu ba ta functioning ne a cikin ƙasar. Amma in mun fita waje tana functioning, don best medical doctor a duniya ɗan Najeriya ne, best scientist a duniya ɗan Najeriya ne. Duk wani abin da kake nema a duniya, wanda ya fara inventing ɗin computer da wajensu abubuwa, motoci da menene, duk 'yan Najeriya ne, ko in ce maka Black Africans. So amma in ta dawo yankin Afirka, sai ka ga an dawo kamar an buga maka wata alluran da take rufe maka waɗansu jijiyoyin tunani a ƙwaƙwalwanka, sai ka ga ka manta da ƙasar, ka manta da abin da ke ciki, ka manta da me ka zo yi. Kawai abin da kake nema kawai ya za ka yi ka gina kanka da kanka. So mu ji tsoron Allah, mu ga menene ya dace mu yi, menene ƙasar mu ke so, menene yankin mu ke so, me al'umman mu ke so, mu.
Mu sashi a zukatanmu, mu yi kishin al'ummanmu tukunna, mu ga ya za mu yi mu gina su su zama mutane. Kamar yadda wancan ya ce, artificial aka yi creating din talauci, is artificial, kowa ya sani.
Samar da shi a ƙirƙiransa aka yi.
Ƙirƙiransa aka yi, kuma 'yan siyasan su mu muka ƙirƙire shi. Ko ka ƙi ko ka so, siyasa ita ta ƙirƙiri talauci. An yi abun ne domin kawai kuma akwai wani psychological thinking da mutane muke da shi, wanda kawai kana so kullum a zo a bauta maka ƙofar gida.
Subhana.
Ka zo kawai a ran kai da ya Allah ce ina kwana, ina gajiya, kaga ana maka fadanci, ana maka wannan fadancin, to shine ka da jin daɗi ka kai matsayi.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga shi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya wato ya gabato. Masu kallon mu, duka duka za mu tattare namu ina mu a daidai wannan lokaci saboda hali na lokaci, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne, dan kasuwa, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Muhammad Umar Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin zo muku, nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.